Muna masu tajdidin godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da hikimarsa ya kaddara mu haɗuwa a cikin wannan masallaci na Abu Hurairah mai albarka da ke nan shi ya yara cikin garin Tsafe a jihar Zamfara, kuma a ƙasa ta Najeriya mai albarka. Daidai wannan yammaci na Lahadi, wanda ya dace da 7 ga watan Ramadan na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana mataki na 1445. A inda muke ci gaba da tafsirin mana azumin watan Ramadan, inda muke duba tafsirin Aisar Tafasir na Sheikh Abubakar Jazairi rahmatullahi ta'ala alaihi. Muna nan dai a cikin suratul Taha, za mu tashi aya ta nawa? Aya ta 95. Kamin mu je ga tambayoyin da kuka rubuto. Da tambaya ta farko ke cewa mahaifiyata ba ta lafiya kuma ba ta iya azumi. Yaya zan yi? To amsa nan, idan mace ba ta lafiya ko namiji bai lafiya, sannan kuma rashin lafiya ta haɗu da tsuha, wanda ƙila tsuhan shi zai iya hana ta yi azumi ko zai hana shi azumi. Wannan babu laifi, kullum sai ka ciyar da miskini guda madadin wannan azumi. Ko kuma rana ɗaya ka tara miskinai 30 ka ciyar da su. Wannan ya wadatar. Amma idan rashin lafiyar da mahaifinka take ko mahaifinka ba dan tsuha ba ne, a rashin lafiya ce ta yau da kullum, kamar yadda take kama kowa da yaro da babba da matsakaici. Wannan za ta aje azumi, bayan sallah sai ta ranka. Wanda Allah ce, "Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Wanda bai lafiya ko yana matafi babu laifi ya aje azumi. Amma bayan sallah sai ya ranka. Amma in tsuha ne irin wanda sun tsuha sosai, sun shekara 70, 80, 90, kuma ya haɗu da rashin lafiya. Ka san shi kanshi tsuha ciwo ne, kuma sai ya haɗu da wani ciwo. Irin wannan ciyarwa ita ce mafi dacewa da za ka yi mahaifiyarka. Da tambaya ta gaba shi kuma yake cewa me a hukuncin mutumin da bai yarda da maganar sahabban manzon Allah? To amsa akan wannan sai mu ce munafiki ne ko? Ko dai munafiki ko dan shi'a. Domin duk mutumin kirki ba da za a yi ma a ji daga bakin shi ya ce bai yarda da maganar sahabbai ba. Domin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sun yi umarni da mu bi sahabban manzon Allah. Ƙur'ani ya ce, "Man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Wanda ya saɓa manzon Allah ya bi hanya ba ta mu'minai ba, ma'ana ba ta sahabbai ba, da tabi'ai da tabi'i tabi'i. To duk aikin da ya Allah ya ce zan maida mai aikin shi, kuma zan sanya shi wuta. Kaga nassin aya ya nuna bin sahabban manzon Allah wajibi. Wani Allah ce, "Fa in amanu bi misli ma amantum faqad ihtadaw." In kun yi imani da kwatankwacin irin imanin sahabban manzon Allah, kun zama shirye. Kaga da imanin kama Allah bai ansa shi sai ya kama da irin na sahabban manzon Allah. Shi ne magabata ke cewa bi karanta Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Sai magabata su ne sahabban manzon Allah, su ne tabi'ai, su ne tabi'i tabi'i. Suna da imani kyakkyawa da aiki na ƙwarai da suka cancanta a bi su. Shi yasa manzon Allah ke cewa, "Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum." Fiyayyen mutane su ne wanda nake tare da su sahabbai. Sannan masu bi musu, sannan masu bin su ne tabi'ai. Kaga ashe ba daidai ba ne in dai addini za ka yi, ka yi watsi da karanta wasu. Shi ne sa wannan zamanin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi ta'ala alaihi ya yi wallafe-wallafe da dama don ya nuna bin Ƙur'ani da sunna baya isa sai ka bi karantawar magabata. Domin aka ce a tsaya kan Ƙur'ani da sunna kawai, kowa sai ya rinka fassara Ƙur'ani da sunna yadda yake so. Ko baka isa ka ce mai shi ba shi ba. Amma inda ake maganin mutum, In mutum ya yi wani aiki ko ya faɗi wata magana, sai a ce wane ne cikin wanda suka riga ka ganin Ƙur'ani da sunna suka yi irin wannan aikin? Wane ne cikin su ya irin wannan fahimta? Daga nan ne za a gane cewa eh, da gaske kake. Haka duk abin da za ka sai ka haɗa shi da fahimtar magabata, in dai kana son Allah ya karɓe shi. To cewa ba ka yarda da maganar sahabbai ba, wannan ma rashin mutunci ne. To in ba ka yarda da maganar sahabbai, to za ka yarda kuma da maganar wanda ba su kai sahabban ba. Ko? Kilan kana da wani malami da ya karanta da kai wannan aƙida, shi me yasa ka yarda da shi? Shi wane ne shi? Ko? Ya kamata shi mu san matsayin shi shi kuma a wajen Allah da ka yarda da shi. Kaga wannan da sa a sake cewa kai share masallaci sai ka share kasuwa. In ba ka yarda da sahabbai, to za ka yarda da mutanen banza wanda ba su kai su ba. To ba daidai ba ne. Biyayya ga sahabbai addini, son sahabbai addini ne, ƙin sahabbai ba addini ba ne. Annabi ya ce, "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di, addu alaiha bin nawajid." Na hore ku riƙi sunnata da sunnonin halifofin nan da ke bayana. Wani hadisi da iqtadu bi hadaini, ku yi koyi da waɗannan guda biyu, Umar, Abubakar, Umar. Ranar yake ce ku yi koyi da Abubakar da Umar. Da haka kuma son su addini ne, ƙin su kuma munafunci ne. To balle zagin su. Wanda ya zagi sahabban manzon Allah, in ji Imam Malik, ya hita addinin musulunci. Kuma Annabi ya ce, "La tasubbu ashabi, wa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu." Kar ku zagi sahabbaina, da ɗayan ku zai ciyar da dukiyar shi ta zinari wadda ta kai girman dutsen Uhudu, wallahi ba ya kai mudu ɗaya da sahabin manzon Allah ya ba da sadaka. Sai ko rabin mudu bai kai ba. Wannan hadisi na nuna ba wani aikin da za ka yi ka cimma sahabi, babu shi. In duk duniyar nan kake ci da ita, in duk duniyar nan kai ka gina masallatai, kai ka gina makarantu, kai ke ci da kowa, wallahi ladar ka ba ta kai ladan mudu ɗaya da sahabi manzon Allah ya ba da. Saboda su sahabbai zaɓaɓɓun Allah ne. Hassan al-Basri yake cewa wallahi da za a ɗauko imanin Abubakar, a ɗauko imanin musulmin duniya a aza, wallahi sai na Abubakar ya rinjaye namu. Da duk tarin yawa. To Annabi ya ce a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah dangane da sahabbaina. Wanda ya so sahabbaina, in ji manzon Allah, to saboda so na ne ya so su. Wanda ya ƙi sahabbai, to yana ƙi na ne, shi yasa ya ƙi su. Ashe ƙin sahabban manzon Allah ƙin manzon Allah ne. Wanda ya cuci sahabbaina, in ji manzon Allah, haƙiƙa ya cuci Allah. Wanda kuma ya cuci Allah, to ya kusa Allah ya kama shi da azaba gobe kiyama. Da haka ba daidai ba ne a riƙa samun irin wannan matsala kwata-kwata. Da tambaya ta ƙarshe yake cewa ni ne ina cikin yin azumi kawai sai maziyi ya zo mani. Me hukuncin azumi na? To malamai sun kasu gida biyu dangane da fitan maziyi ga mai azumi. Malaman Malikiya su kai tsaye suna ganin in maziyi ya hito maka, azumin ka ya warware. Da haka sai ka ranka shi. In akwai sakaci wurin hitowar shi kuma sai ka yi kafara, sai ka yi ciyarwa suka ce. Su kuma sauran malamai suna ganin maziyi bai cikin hukuncin abin da ke karya azumi. Suka ce da maziyi da fitsari da wadiyi hukuncin su guda. Dan kana azumi maziyi ya hito ma babu komai. Illa dai ka nisanci abin da zai sa ya hito. Yawan hira da 'yan mata, yawan kallace-kallacen banza, yawan maganganun batsa, duk wannan ka nisance su. Wannan su ne 'yan tambayoyin da za mu iya amsa. Da haka me za ka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول، فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق، وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ننفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari irin yadda Annabi Musa ya fitar da tsabar adalci a majalisarsa lokacin da ya dawo iske an karkace an koma bauta wani Allah. Sai ya bi abin bisa tsari, kowane yana tambaye shi daki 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 daki. Sheikh Abdurrahman Sa'ad yake cewa daga cikin hikimomin da ya sa Allah yake maimaita kissa ne Musa wurare da yawa cikin Qur'ani dan a koyar da shugabanni ya ake shugabanci. Ce domin duk cikin annabawan Allah babu annabin da ake ɗaukar shugabanci kai tsaye a koyi yadda ake shugabanci da yadda ake ta'amuli da mu'amala irin yadda Annabi Musa ya gudanar da shugabanci. Dukkan annabawan Allah adalai ne. To sai dai ka kame yadda Annabi Musa ya sha, ba kowane annabi ba ne ya sha ta. Wannan shi ne sa Allah ya kwatanta shi ko ya yawaita faɗa shi a cikin Qur'ani don manzon Allah ya koyi da shi sama da dukkan sauran annabawa. Da ya zo bi abin daki daki yana tambaye kowa, wacce ya gama tambaya Haruna ya ba da amsa, ya tambaye suka ba da amsa, ya dawo ne shi gogon shi ne Samiri, wannan shi ne sanadiyar ɓacewar mutane. Kala sai Musa ya ce mashi, fa ma haɗubuka ya Samiri? To kai Samiri, to kai kuma me ya ɗauke ka kan wannan? Ai ma sha'anuka, fa ma hadha al-amr al-azim alladhi sadarta minka? Wannan al'amarin da kake wai me yasa kai irin wannan abu? Wannan muna ganin kamar kana da ilimi na zamani da wayewa, kuma a zo a ce kai wani, me ya ɗauke ka kan wannan? Ya Samiri bai munafunci ba, sai wani kawai shi ilimin shi ya bashi dama. Ƙala sai ce, basurtu bima lam yabsuru bi, na fahimci abin da ba su fahimta ba, na hangi abin da ba su hanga ba, na yi leƙe-leƙen da ba su iya leƙowa. To ƙarƙashin wannan ilimin da na leƙo, fa qabadtu qabdatan min asarir rasul, sai na ebo wata damƙa daga cikin mataka na shi manzo da ya zo, ma'ana shi ne mala'ika Jibrila. Lokacin da mala'ika Jibrila ya zo ya masu jagoranta suna taya cikin teku, saman doki ya zo. To sai kula duk inda dokin Jibrila ya taka sai ya ga wurin tsiri ya hito. Zuwa nan laka aka je aka yi amfani da ita, za a iya samar da rayuwa, za a iya ƙera wani abu ya ba da ma'ana ta mutum. To sai malamai suka ce sai ana wannan ta yadda ya ga wannan tana mai ilimi, sai ya ɗebi lakar sai ya sa ta cikin leda ya dinga ta yada ta. Ya aje ta har zuwa wani lokaci da kila za ta mishi amfani. To lokacin da Annabi Musa ya tafi, aka zo aka ƙona waɗannan kayan zinarin na Kibɗawa da sauransu, sai ya ga ce a to bari ya ƙera ɗan sa da wannan kayan. Da ya yi sai ya ɗauki wannan lakar da ya aje cikin leda sai ya jijjifa wa ɗan sa, sai ɗan sa ya ɗan girgije ya zama sa, sai ya kama yin boda. An fahimta ko? To shine ma'ana amsa da take wace na damƙi damƙa ta ƙasa na gurabun manzo, fa nabaztuha, sai na jefa shi cikin wannan da na ƙera. Da kuma Annabi Musa ya ce, to me yasa ka haka? Sai ya ce, wa kazalika sawwalat li nafsi, raina ya bani ilimi da ilimin kimiyya ne kawai na gane cewa ilimi ya bani, kuma ba kai saka na mutum da ilimi ya bani. Wannan na nuna shi duk ilimin da ke gare ka, kowane Ka nemi shawarar Qur'ani da Sunna. Ko ne irin ba ilimin da addini ya kore. Ya da duk ilmoma, ko da na sihiri ne, ko da na tsaye-tsaye ne, duk ya da mutum da ya da akwai sihiri kuma ya ce yana shi ko ya da akwai tsayi kuma ya, amma kamin ka aiwatar ka nemi shawara daga ilimin Qur'ani da Sunna. Su sai su yi ma sai ki ce nan bai kamata ka yi a wannan, nan bai kamata. In ka ce a ilimin ka za ka yi wanda shi, to za ka bace. To sai Annabi Musa ya fahimci cewa to shi Samiri kamar dai da gangan ya abu. To sai Annabi Musa bai mishi musulmi ba. Da ya kira shi ce to baka musulunta kai watsi da wannan. Wasu malaman tafsiri suka ce abin da ya sa Annabi Musa bai mishi wannan ba, suka yi maganganu guda biyu. Magana ta farko suka ce shi ba banu Isra'ila ba ne, ba Yahudi ba ne. Dan wata kabila ne ya shigo ciki kawai ya bi su. To shi kuma Annabi Musa an aiko shi ne ga Yahudawa kawai. Duk wani wanda ba Yahude ba, to saƙon Annabi Musa bai yi ba, bai shaye shi ba. Sai dai in ya ga dama ya bi, wannan babu komai. To suka ce to wannan shi har dalilin da ya sa bai ba. Wasu kuma suka ce a'a, Annabi Musa ya fahimci cewa munafiki ne. Yana da ilmoma daban, yana hasada, yana adawa da addinin musulunci da Annabi Musa ya zo da shi. Ko da ya shigo, ya shigo ne don ya dasa dasisa. Kamar yadda duk addinin gaskiya sai ka ga wasu munafukai sun shigo sun dasa dasisa. Shi yasa malam ya ce shi in za ka kwatanta shi Samiri ya yi kama da 'yan Shi'a. Kamar yadda akwai wani ɗan Shi'a, Abdullahi bin Saba al-Yahudi. Ba Yahudi ne. Da Yahuda suka ɗebe tsammanin cewa wannan addini na musulunci sai ya kai inda ba su tsammani. Domin a tarihin Yahudawa suna da ilimi cewa annabin ƙarshe zai bayyana a ƙasar da ke da yawan dabinai. To saboda tsabar son annabin ya hito cikinsu, sai suka yi hijira daga wuraren suka zo Makka da Madina, suka zo suka nemi nan da ke da duwatsu da dabino. Suka shiga kuma ƙauyuka, suka ƙulla alaƙa auratayya tsakaninsu da Laraba. Don dai a samu annabin ya hito ko ta wajen uba ko ta wajen uwa. In ya ƙi hitowa ta wajen uwa, to sun auri Laraba, to kaga zai hito ta wajen uwa. To da yake Allah shi ke zaɓin shi, sai Allah ya zaɓo annabi daga gidan Qurayshawa wanda baya da alaƙa da Yahudawa. To sai suka yi hasada, suka rasa, suka damu, suka ƙi karɓar addini saboda hasada. Suka zo da suka ta kutun gwila, dan ƙabila uku ce ta Yahudawa ta zaga garin Makka, Banu Nadir, Banu Ƙainuka, Banu Ƙuraiza. To tun lokacin manzon Allah ma aka gama da su. To da lokacin halifancin Umar ya zo, wanda suka rage duk ya kakkashe su, ya kore su. Sai suka hijira suka koma can saman tuddai wajen ruwa da sauran Farisawa, suka zauna can. To daga baya sai suka yi nazari, to wai su a matsayinsu na Yahudawa haka za su ƙyale wannan addini ya ta taya? Gaskiya bai kamata su ƙyale shi. Ya kamata su shiga su mai dasisa kamar yadda kakanninsu suka yi ma addinin Kiristanci dasisa. Domin kakanninsu suka shiga addinin Kiristanci suka ɓata shi. Suka shigar da dasisa, suka yi gyare-gyare, suka caccanza ita Attaura, ita Injila, suka ɓata addinin Kiristanci. Wannan gurɓacewar da addinin Kiristanci ya yi, Yahudawa su suka shiga suka yi wannan abu. Sai suka to addinin Musulunci ya kamata shi ma su yi mai irin yadda suka yi ma Kiristanci. Da shi ma a sa'a da aka yi shi, Allah ya alƙawarin zai tsara addinin shi da kanshi. To shi ne sai suka shirya dasisa, suka ce to su zo su shiga cikin addinin Musulunci da sunan Musulunci, amma kuma da sunan son Ahlul Baiti. Duk wanda ba Ahlul Baiti ba to su ƙi shi. Shi sai suka turo Abdullahi bin Saba al-Yahudi al-Yamani, ya zo Madina ya karɓi addinin Musulunci da shi da ƴan uwan shi Yahudawa. To daga nan ne sai suka yi tawo ƙauyuka, suka rinka hitar da da'awar cewa ai wannan addinin da manzon Allah ya zo da shi, to ya kamata ya tsaya cikin gidan manzon Allah. Duk wani wanda bai da alaƙa da manzon Allah bai kamata ba a ce ya shugabanci. Daga manzon Allah sai Aliyu, sai Hassan, sai Hussein, addini ya tsaya nan gida. Sai suka fitar da zagin sahabban manzon Allah. Farko abin da suka fara hitarwa, Ya za a yi? Domin sun yi ƙarfi ne lokacin halifancin Usman bin Affan. To suka dinga yawo cikin ƙauyuka suna ɓata Usman bin Affan, suna cewa bai cancanci shugabanci ba, sannan bai da adalci, sannan duk waɗanda ya kawo gwamnoni duk yan uwan shi ne. To shi kuma Usman bin Affan, ko da ya zo ya iske Abubakar da Umar sun naɗa gwamnoni duk yan uwan shi saboda cancanta su, mafi yawan duk gwamnonin su yan uwan Usman ne. Shi kuma da ya hau mulki sai bai canji ba, tunda ya ga magabatan shi sun naɗa wanda suka yi shi adalci, to waɗannan sun cancanta, sai ya ba su. To sai su suka shiga, sai suka yi da sisa ce ai kuɗi ba gwamnan kaza yana da alaƙa da shi, duk suka yi ta lissafi, ya za a zo a ce shi kaɗai zai ta mulki daga shi sai wani shi. Da haka kamata ya yi kowane ƙauye su hito a je a yi taro a je garin Madina sai an sauke shi. To haka suka tattara ƙauyawa da jahilai, aka taro aka zo garin Madina, aka ce sai Usman ya sauka. Suka zo da yawan da ba a iya tunkara su, wanda in aka ce a tunkare su a yi faɗa za a zubar da jini jina ne dubbai. Sabon manzon Allah suka ce ma Usman ya ba da dama a yaƙe su, ya ce a'a, shi yana ganin yawan su ya wuce a yaƙe su, aka ce za a yaƙe su a zubar da jini da gara shi ya rasa rai. To haka yau kana suka zo suka ƙwace masallacin Madina, suka yi ba da sallah, suka hana Usman hitowa cikin gida, suke hukunci. Sauran sahabbai suka yi Usman ya ba da dama, bai ba da. A ƙarshe sai irin wajen ƙarfe 2 uku na dare suka tsallaka gidan Usman yana karatun Qur'ani, suka yanka shi. Kaga sun ji mulkin su. To daga nan ne sabon manzon Allah suka yi mubaya ga Ali bin Abi Talib. To aka ƙoƙarin a neme su, suka wace. Shi wannan Abdullahi bin Sawa ya tsere, aka yi ta neman shi ba a same shi ba. To daga nan ne ya je dinga, tun da Ali bin Abi Talib ya hau, to daga nan ne ya je ya dinga dasa da sisa cewa Ahlul Baiti suna daidai da annabawa. Wani lokaci kuma ce Ahlul Baiti irin su Ali suna daidai da Ubangiji. Kaga yana son hitar da abin da Kiristoci suka yi kenan. Har ya hitar da da'awar cewa Ali bin Abi Talib ma Allah ne, duk ruwan da ake shi ke su. To da labarin ya zo wajen Ali bin Abi Talib ya sa aka kamo su, saboda husata ya rinka ƙone su da wuta. Sai suka ce to ai ga yanan dama sun ce Allah ne, an yi inkari. To ai ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Shi da ba Allah ba ne ai da bai ƙone shi da wuta. Kaga duk abin da ya yi suna ta yi. To daga baya Ali bin Abi Talib ya ƙone su da wuta, suka daga nan ne shi'anci ya shigo cikin addini. Kun ji asalinsa. Da haka shi shi'anci kishi addinin musulunci. Yahudawa suka dasa shi. Ko sun dasa shi ne kawai don ya kawo addini cikas, kamar yadda suka kawo addinin Kiristanci cikas. Sa'ad da muka yi kawai Allah ya alƙawarin tsara wannan addini. Allah ya tsara addinin shi. Yi har yanzu ga nan yana ta kan daidai. Sai dai wanda ya haɗa hannun hagu ya shiga cikin shi'a, to shi ne batacce. To kun ji asalin abin da wasu malaman tarihi suka ce, shi ma wannan Samiri din ya shigo ne don ya bata addinin Yahudanci. Yahudawa suka turo shi ne ya bata addinin Yahudanci don su kawo cikas ga da'awa Annabi Musa. To shi yasa Annabi Musa bai ɗauki wani dogon mataki a kan shi ba, sai ya nemi Allah ya bashi wani matsayi da zai gama da shi, kamar irin yadda ya gama da Ƙaruna. Da kaga mataka ne Musa ya sha wahala. Haka Ƙaruna ya mishi saboda kuɗi. Sai da ya roƙi Allah, Allah ya bashi dama, ce ga ƙasa mun ba da dama ta bi umarninka, duk abin da kace ƙasa ta yi za ta yi. Sai Annabi Musa ya ce ƙasa kama shi, sai ta kama shi. Yana kuma yana don Allah ka raga mana, ni fa dan uwanka ne. Ina Annabi Musa ya Hausa ta ce kama shi. To shi kuma wannan addu'a ne Musa ya Allah ya haɗa shi da wani ciwo. Shi bai taɓa kowa kuma bai so a taɓa shi. Da ka matso shi sai kama haushi kamar kare. In ka taɓa shi ji yake kamar sa shi cikin wuta. In ya taɓa ka shi ma ji yake kamar iya sa ka shi cikin wuta. To shi ne na yi Musa ya ba mu labarin abin da Allah ya ce. Ya ce,
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
Na'am.
وإن لك لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Qala, sai ne Musa ya ce bacci ya gama sauraron Samiri. Kun ga adalcin addini, duk abin da mutum ya zo a saurare shi kamar mai hukunci. Sai da ya gama sauraron shi, ya gama bayani, sai ya ɗauki hukunci da zai shi. Qala, sai ne Musa ya ce shi to fada to ka tahi, kai ba mu da buƙata ka. Fa inna laka fil hayati an taqula la misasa. Kai kana da rayuwar da za ka duk wanda ka gani sai ka ce gare ta ba. Kaga mai shi ba ka ci. Da ya ce da Allah ka zo ka taɓa ni. To da ya ga gari bai, kaga wanda zai ce gada taɓa shi, ai zaman gari bai wa gari shi ko. To dole sai ya koma daji, sai ya koma tare da bire da zakuna. Ƙarshe aka yanka rayuwa, zakuna suka cinye shi. Saboda ya ce gada zaki ya taɓa shi, to shi na zaki ya ga nama bai ko. To haka nan aka haɗa shi da wannan ciwon lami sasa, lami sasa, lami sasa. Allah ya sa duk azzalumai su haɗu da irin wannan ciwon lami sasa da nan ba su iya taɓa ba mai taɓa su. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, kana da lokacin da Allah ya ɗiba maka na rayuwa, kuma ba za a saba maka wannan lokacin ba. Amma dai kana da wannan cutar za ta yi ta wahalar da kai har a kai adadin mutuwarka. Wannan cutar ba za ta yi ta ba, za ta yi ta ba. To haka ne ya koma daji yake hannun mutane suka cinye shi. Sannan ne Musa ya ce shi wanzur ila ilahaka alladhi zalta alayhi akifa, wanzur ila ilahika alladhi zalta alayhi akifa, ka diba zuwa ga abin bautarka wanda kai ne kana bauta mawa. Lana harriqannahu, za mu ƙone shi, summa lanansifannahu fil yammi nasfa, sannan za mu je cikin teku mu sheke tokar tashi dan a rasa ma inda yi. To ka ji abin da za mu yi gunkin ka. Kai mun haɗa ka da cuta, mun ma addu'a Allah ya haɗa ka da cuta taka ta ƙare. Ba sai abin da yasa Annabi Musa ya roƙi Allah ya bashi cutar da shi Samiri ba zai ƙara ɓatar da wani ba. Ya ce kada ka matso shi ta za ya ƙara wa zai ce ka duka wata mana. Kaga an gama da shi. Sai ake ne sakamakon irin abin da aljaza min jinsil amal. Tun da shi shiga mutane ya fitar da su, to bari a haɗa shi da cutar da ba ko ɗan shi ba zai ƙara ɓatarwa ba. Balle wani ko ba ta ya je haɗu da bala'in da ya azama kan shi. To sai ce to kuma shi gunkin naka shi ma ba za mu raga ba shi ba. Ba gunkin ma Annabi Musa bai raga ba shi. Sai da yasa aka dandake shi, aka nike shi aka kasan gari. Sannan aka je cikin teku aka sheke shi, ka shi kenan tashi ta kare shi ma. Kun ji adalci ko? Sai Allah ya ce mu.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو.
Na'am.
وسع كل شيء علما.
Sannan Musa ya dawo wajen mutane don ya ce wa da kiran su kan tauhidi, abin da ya dasa musu shi ci gaba dasa. Abin da ya ba da matsala kaga an gama, an ƙona gunki, an kori Samiri. Kaga ne Musa ya wace zuwa zai ce wa da shiga. Sai ya ji wajen mutane ce to ku kuma inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu. Lalle kadai abin bautar ku wanda za ku bauta ma na gaskiya shine Allah, wanda ba ku bauta da gaskiya sai shi. Shi za ku tsaya ba ku riƙe kalmar shahada, kowa ya kaɗai ta Allah da wannan tauhidi. Wasu a kulla shay'in ilma, ilmin Allah ya yi kowane duk abin da ke ya gudana Allah ya sani. Duk wannan batar da kuka yi duk Allah ya sani. Ni kai na kamin da Allah ya gaya muku ba shi. Ya nuna wasu dan su san duk abin da su ba Allah ya sani. Ya kamata su jira su yi abin da ke da amfani gare su, wanda ke da goyon bayan karantarwa Qur'ani ko karantarwa shi a Taura da ko da ita da kuma shi a Musa. Tunda a Taura aka bashi, ya riga ya zo da ita, tana ɗauke da hukunce-hukunce, tana ɗauke da haske, ta ɗauke da ilimi da bayanai daki-daki. Ya kamata su kai su bauta ma Allah shi kadai. In ga baccin an gama sai annabi ya dawo na ƙoƙarin shi ne da tauhidi. Inna ma kaga inna ma ta cikin harfin adat wal hasar ko? Wajen malaman balaga kadai a rayuwar duniya ba wanda za ku bauta ma bauta ta gaskiya sai wa? Sai Allah shi kadai shi na bauta. Wasu a kulle shi ma ilimin Allah kuma ya yi ko ba abin da Allah ya sani. Duk abin da ɗan adam yake na ɓoye ko da ya sani. Duk bautar da za ka yi ma Allah ya sani.
In dan shi kake ya sani, in ma ba dan shi kake ya sani. In ka bauta ma Allah da kyau ya sani. Duk wanda ya tsaya ya yi sallah da kyau, to wallahi Allah ya sani. Duk kuma wanda ya sallah marga marga ba da kyau ba kuma Allah ya sani. Da haka shi ka wannan tsoratarwa ne, za ka yi abu dan Allah, in ka yadda za ka yi addini, to me za ka yi addini da kyau? Akwai ban mamaki ga musulmi da yake da imani ya yarda da addini, kuma ya zo aiki addini kuma sai da yake babu kyau. Akwai ban mamaki a ce tauhidin ka bai da kyau. Akwai ban mamaki wai a ce musulmi ya kasa za a yi sallah da kyau. Kaga dole a tunanin musulmi da ya kasa za a yi sallah da kyau. Akwai ban mamaki a ce musulmi ya kasa yin zakka da kyau. Allah ya ma dukiya ta kuɗi ko ta dabbobi ko ta babba, kana ƙiriniya wajen hidda zakka, kana ɓoye-ɓoye, kana ƙeƙe gaba, ka ma iya tambayar malamai su baka fatawa, saboda kana da dukiya ba ka son a san kana da dukiya. Wanda ka'idar zakka, duk wanda zai zakka sai ya tambayi malami ya ce mishi ga kuɗin shi ya kamata, ba shi ko da ya san da zai ba shi kaɗai zai yi misali ya dawo. Shi ne sai a farkon musulunci ai lokacin manzon Allah, lokacin Abubakar, duk masu kuɗi gida ake iske su a ce ya to da kuɗinka. In ka to su sa ido su za su ƙirga sai su yi, sai su yi, sai su ba sauran. Haka ake yi. Ba a yadda da imanin ka ba ka ce kai ka yadda. Kamar tunda babu doka, sai in kana jin tsoron Allah ne za ka yi ƙoƙari ka yi da zakka da kyau. In ba tsoron Allah sai a ga sai a samu matsala. In kuma ka yadda sai da tsoron Allah ne za ka tsaya ka ba mutum takwas ɗin nan da Allah ya ce. Ba a kama ba kawai ba. Kila ba a haɗa ka da muguwar fatawa ba, ka hitar da zakka kuma ka tsaya kana wasu ayyuka da ita. Kana gina masallaci ko kana gina makaranta ko ka aje ta dole ya zo neman taimako ka yi mashi. Ka kashe kanka. Baccin Allah ya lissafa mutum takwas cikin Qur'ani, ya ce tasu ce, innama sadaqa lil fuqara wal masakin ila akhir al-aya. Sai da ya kawo innama, sannan ya kawo lamun tamlik. To yanzu galibi masu kuɗi suna baƙin cikin su ba talakawa zakka. Zakkar da in tana da yawa su ba talaka da yawa zai yi ji daɗi ba su yawa. Sai a wannan rabanta 500 500, naira dubu dubu. Kaga ba daidai ba ne. Akwai ban mamaki a ce musulmi ya kasa tsaya ya azumi da kyau. Kana musulmi wanda ya san Allah na kallon shi, Allah ya shata azumi ya ce ga yadda za a yi. A ce kuma ka kasa tsaya ka azumi da kyau. Kana azumi ba irin na manzon Allah ba. Akwai ban mamaki a ce musulmi ya kasa tsaya ya aiki hajji da kyau. Akwai ban mamaki a ce musulmi ya kasa tsaya ya ayyuka na ƙwarai. Duk bai kamata ba, ya kamata kowane musulmi ya tsaya duk abin da zai yi zai kyau. Saboda ni, saboda Allah masani wasi'a kulla shay'in ilma, ilmin Allah ya yalwaci kowane. Duk abin da kake na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, wallahi Allah ya sani. Yana ganin kuma sai ma ya san ka kana. Wannan kun ji abin da Annabi Musa ya kulla wannan waiwai na matsalar da ya samu. Sai ya kulle shi da tauhidi. Dama da tauhidi aka buɗe shi, sai wani ya zo gurɓata shi. Sai aka zo aka hitar da gurɓata, sai aka dawo sai aka kulle gidan da tauhidi. Kaga shi kenan harka ta yi kyau. Wannan kisa tana karantar da mu, mu almajirai da malamai, duk inda aka samu matsala, mu rinka bin ta daki-daki bisa adalci. Mu fitar da inda abin da ya shigo bai kamata ya shigo ba, mu dawo da abin da ya kamata ya shigo. To da haka ne sai mu ga ta ya kyau. Allah ya ba mu iko. Abubakar Jazairi yake cewa hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyin suke ƙoƙarin jan hankalin mu, shar'ancin yin magana ga wanda ake tuhuma. Idan ana tuhumar ka kan kayi laifi, to a baka dama ka kare kanka. Ko ranar tashin kiyama, ai sai Allah ya tambaya, me yasa kai kaza? Duk da ga hujjoji na dalilan da yasa kai abu, amma kuma dan Allah ya tabbatar da shi mai adalci ne, sai ya baka dama kai magana. Abu na biyu, duk abin da ranka ya ƙawata ma, ya nuna maka abu mai kyau ne, in dai baka tsaya ka bi a hankali ba, ka binciki Qur'ani da sunna, to zai kai ka ga halaka. Ba daidai ba ne kawai daga ranka ya ce maka abu na da kyau, kawai sai ka ɗauka da kyau. Kamar yadda shi Samiri ran shi ya ce mai yayi, sai kawai shi yayi. Da haka ba abin son rai, ba abin son rai. Abin da ake bi Qur'ani da sunna. Shi yasa wani ce, afara'aita Man ittakhadha ilahahu hawa, ko ka wanda ya ɗauki son ran shi shine abin bautawa shi, shi duk abin da ran shi ya ƙawata mashi shi yake yi. Ba ruwan shi da binciken mai Qur'ani da sunna ya ce, mai addini ya ce, shi kawai da ran shi ya ce kaza shi ke. Duk abin da ran shi ya rawaita mai a gidan shi shi yake. Duk abin da ran shi ya rawaita mai a kasuwanci shi yake. Duk abin da ran shi ya rawaita mashi a wajen mu'amala da mutane shi yake. Shi bai neman shawara addini. Akwai ire-iren su da yawa. Kaga wannan sai mu ce ran shi yake bauta maki. Abu na huɗu, abu na uku, kada ya jama'a Allah ta'ala da abdi zi zambin azim bayna azab dunya wa azab akhirah. Idan mutum ya je ma Allah da laifuka da yawa, ko idan mutum ya laifi a nan duniya, in Allah ya ga dama tun nan ba sai hukunta, tun nan sai ma azaba, gobe kuma sai ma azaba. Kun ga yanzu shi Samiri ga ya haɗa shi da azabar duniya, kamin ya iske ni azabar lahira. Wanda ke da rabo, idan mutum ya laifi Allah ya haɗa shi da azabar duniya, to sai ya gane sai ya tuba, to yana da rabo kenan. Gobe sai kuma Allah ne ni'ima dan ya tuba. Wanda bai da rabo sai a haɗa shi da azabar duniya ya kasa gane. Kullum yana cikin azaba amma yana kallon wani ne ya ja mashi azaba. Haka nan zai yi da cikin azaba, shi bai tuba ba, kuma gobe ya iske azabar lahira. Kamar yanayin yadda Najeriya take, yanayin yadda Zamfara take, muna cikin azabar duniya. Kaga ya kamata wannan azabar da muke ciki ta zama mu wa'azi, sai mu tuba, mu mai da al'amuran zuwa Allah, mu gyara. Dan akwai damuwa a ce ka sha wahala nan kuma ka sha wahala can. Eh? Kai ba da daɗi duniya, kai ba da daɗi lahira. Ai gara ka yi haƙuri da azabar duniya, ka bi Allah, ka tuba, dan gobe kiyama ka ji daɗi. Abu na huɗu, mashru'iyyatu hijran al-mubtadi wa nafyi wa dardi, shar'ancin ƙaurace ma ɗan bid'a, sannan kuma da kore shi. Kada a yi mai rangwame ya rinka saduwa da wani ko yana shigowa cikin al'umma. Duk lokacin da kuke tahiyar sunna, kuka ga ɗan bid'a ya shiga cikin ku, yana ƙoƙarin ɓata muku tahiya, to babu laifi ku yi ƙoƙari ku lura da shi. In ya ƙi, a kore shi. Kada a ce ai a kore shi, dan shi ɗan bid'a ba a kore shi. Dan matsala ne. Cikin lokaci zai iya mai da, in shi kaɗai ne zai iya mai da mutum 10 ɗan bid'a. To da ya mai da mutum ɗaya ɗan bid'a gara a kore shi. Wannan kissa ta nuna wa halaccin haka nan, duk lokacin da kuke ta yin sunna, aka fahimci shi wani ba sunna ta dame shi ba, so yake kawo mata cikas, to kamata ya kore shi. In ma irin wannan zamanin ne da bai koruwa, tunda ba hukuma da sauransu, sai ku rinka yin harkoki ba tare da ya sani ba. Kamar kiran shi mitin, sai dai kawai da ana zartar da abubuwa ba tare da shi ba. Ka kuma shi dabara. Kamar yadda Imam Malik rahimahullahu ta'ala yana karanta a masallacin manzon Allah, yana ganin cewa duk ahli sunna ne cikin masallacin, yana ta wa'azi. Ya zo kan ayar da take cewa Ar-Rahmanu alal arshi istawa, Allah mai rahama ya daidaita sama al'arshinsa. Ana gama karatu kawai da ɗan bid'a ya daga hannu ya ce ina da tambaya. Ce me ya tambaye ka? Sai ya ce ka ce Allah ya daidaita sama, ya ya daidaita? Kai mamu cikakken bayani, ya ya zauna ya daidaita. Aka ce Imam Malik ya kalle shi ya shiru, sai sun koyar da kai. Ya yi minti 5 bai ɗago kai ba, yana ɗagowa aka ce duk jibi ya cika shi. Saboda tashin hankalin da ya samu kanshi ciki wanda bai taɓa tsammanin haka ba. A ce ɗan bid'a a masallacin manzon Allah. Kuma sai nazarin, to kuma dole sai ya bashi amsa. In bai ba da amsa ba, wata bid'a na ƙara hitowa. Zai ɗauki hankalin mutane. Sai ce to al-istiwa ma'lum. Daidaito dai sananne ne, bai buƙatar cewa sai an gaya ma ya ake daidaita. Wal kaifa majhul, amma ta Allah ba wanda ya santa. Ba wanda ya san ya Allah daidaita. Wal imanu bi wajibi, imani cewa ya daidaita wajibi ne. Wasu na tambaya ya Allah ya kaza ya kaza bid'a. Wasu na bid'a. Irin wannan tambaya ma bid'a ne. Sai ce ma ya agaji da Allah su hitar da shi masallacin. Dan take agaji suka ɗauki suka hitar da shi. Kaga wannan shi ma hujja ce da ba a son ɗan bid'a ya matse ahli sunna. Domin guba ce bid'a. Guba ce, in ya yaɗa ta cikin mutane, mutane za su iya lalacewa.
Ya sa wani hadisi manzo Allah ke cewa Allah baya ansa tuba ɗan bid'a sai lokacin da ya bar bid'a. Duk tubar da mutum zai yi yana kan bid'a, Allah bai ansa ta sai ya bar bid'a. Kun ga shi akwai haɗari. To da haka sai mu yi ƙoƙari don mu tsaftace kanmu. Ya daga cikin tsaftace kanmu, duk muka ga kufan bid'a a cikin da'awar mu, yi ƙoƙari mu zo mu yi wa'azi mu yaƙe ta. Dole a ahli sunna sai mun yawaita karantar da mutane sunna, sai mun yawaita tilasta mutane su ɗabbaka sunna a aikace da magance. Wannan shi zai sa bid'a ta kasa samun shigowa. Amma in karatun mu ya zama kawai karatu ne ba aiki, to bid'a ba ta shigo. Domin duk inda aka ki tsaye da sunna, sai bid'a ta yi, sai ta shigo. To dole ne mu yaƙi bid'a a wajen karatuttukan mu da wa'azozan mu, sannan dole mu yaƙi bid'a a aikace. A ga sunna, in sunna ta yawa ba inda bid'a za ta shigo. Duk inda kuma muka ji wata bid'a na ƙoƙarin kunnowa, sai mu zo mu yi wa'azi, sai mu kore ta. In mutum ya ƙi bari kuma sai mu ƙaurace masa. To an shar'anta ƙaurace ma ɗan bid'a. Shi ɗan bid'a babu da yake ta gaba da shi a abada. Kun san gaba ba ta da kyau ko? To kana yi gaba da ɗan bid'a a abada. Da ka gan shi ka sha tuka. Ya ma sallama ka ƙi mai da mishi. Ya halitta ne ɗan bid'a ne. Ya halitta, bai kamata ka ci suka ma ɗan bid'a a fuska ba. Da yawan kusa da kuna suka ma ɗan bid'a a fuska. Ko dan ya ma sallama, jiya da 'yan shi'a. Ai ba mu da 'yan bid'a da suka kai 'yan shi'a. To suna da sauƙin mu'amala, sun iya mu'amala. Akwai sakin huska gare su. Yadda kai ba shi'a kake, yadda za su saka maka huska ba ma su kama ɗan shi'a. Amma wannan kada ya baka dama kuma kai ka saka masa huska. Ko kai ta dariya da su, ko kai ta zama da su, ko ka nuna kana son su. A'a, kai buƙatar ka nuna baka ƙaunar su, ka riƙa sha musu toka. Wannan shine alamar kana ƙin abu. Amma in ka rinka sakin huska kana ganin duk ɗaya ne, duk da a wannan an samu matsala. Akwai mujamala. Addini ya da kai mujamala da kafiri da ɗan bid'a na kasuwanci, na zamantakewa, na mu'amala. Amma ya rinka ganin wata alama ba ka son shi. Garka yi mu'amala da ɗan shi'a da yake ganin cewa kana son shi. A dole ka hitar da wata alama da zai gane cewa ba ka ƙaunar shi. Kawai dai dole ce kawai ta sa kake hulɗa da shi. Ko mai annabi ya karanta mu cewa mu ƙaurace ma 'yan bid'a. Ko haka ce? Ya ce ba ya halitta kai abota da fasiki, wala mujalisatu, ko ka zama wuri guda shi. Illa mi? Ya ce sai dan lalura. To me lalura? Wajen ɗaurin aure, masallacin juma'a, wajen wa'azi, wasu wuraren da dai dole sai an haɗu, ba yadda za ka yi, wannan lalura ce. Amma in ba wani lalura ba, haka kana mu'amala da shi, kana kyautata mai, kana nuna kana jin daɗi, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. In kana haka nan kai ma Allah bai taimakon ka. Za ka yi ma kanka sharri. Haka Abdulwahab ya ce. Alal aƙalla dai sharrin da za ka yi ma kanka, in ka zo mutuwa ka ƙi mutuwa kan sunna, ai ka kama kanka sharri. Abu na biyar, halaccin kare gumaka da kuma ganguna da hotuna da kayan wasa. Duk wani abin da ake amfani da shi wajen saba ma Allah, to sunna ne kai in kana da hali, in ka ga ana yi ka bata shi. Da za mu kaddara kilan ka zo gidanka sai ka samu yara suna yin wot ko suna karta, ai za ka kira su sai ka ce ku yanzu daidai ne, ba ku san wannan haramu ba ne. In ka gama yi masu wa'azi sai ka ce to ina wot da ina, sai a kawo, sai ka kece tunan sai a ƙone. Wannan kayan abin da Allah ya ce. Ko suna da wasu kayan kiɗe-kiɗe wanda bai kamata su yi lokacin kawo su sai ka zo gaban su ka ɓata waɗannan kayan kiɗe-kiɗen. Kamar yadda Annabi Musa ya ɓata wannan gunki ya sheƙe shi. Wannan karantarwa ce, ba kawai ana ba mu kissa ba ne don mu ji daɗi. Ana son cikin kissa mu ɗauki darasi. Cikin babban darasi, duk wani abin da bai da kyau, in muna da halin mu ga ana yi gidan mu lalata shi. Duk wani abu da yaranka za su shigo da shi cikin gida marasa kyau, ko hotuna ko mata, irin hotuna kaga duk sai a kikkece su a ƙone su. An fahimta ko? Ko a zo da kiɗe-kiɗe ko kasusuwa na waƙe-waƙe da sauransu, da ka kama sai ka ƙwace ka ƙone, ka ce nan gidan za a kawo shi nan. Ka yi faɗa, ka murtuke fuska, ka nuna damuwa. Ba ana yin wannan, to kaga daga nan ne yaran ka sai su san cewa lallai baba yana faɗa da sabon Allah.
Lallai baba ba ya son bida a cikin gidan, lallai baba da gaske yake. Amma ana ta samu Allah, ana ta zuwa kawai kayan shi ka zama mijin hajiya. Ba ka iya hana komai sai abin da hajiya ta ce. Ba ka samu matsala. To Allah ya shirya. Wannan shine darussan da ita wannan kissa ta ne Musa take ɗauke da shi. To bari mu ji tarihin da Allah zai sai Allah ya ce
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Na'am.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Haka nan muka kasance muna karanta maka labarbaran abin da ya gabata. Ma qad sabaka ko labarbaran abin da ya gabata. Haka al'ada mu take shi wannan Qur'ani kai manzon Allah. Da mun gama da wannan annabi sai mu ɗauko wannan annabi. Ba komai yasa muke yin wannan dan a ɗauki darasi ƙarƙashin karantarwa. Allah ya ce wa laqad atainaka min ladunna zikra. Hakika kai mun baka daga wajen mu, mun baka alqur'ani. Wa qad atainaka min ladunna zikra. Hakika mun baka daga wajen mu shi alqur'ani. An fahimta ko? Kaga nan da jingina kyautar da ya magana daga shi min ladunna, daga wajen mu, zikira muka baka amma ambato shi ne alqur'ani. Dan shi ne abu da ake karanta a kowane lokaci. To ashe kai sai ka gode ma Allah akan wannan ni'ima da yawa. Kamar Allah na cewa wannan al'umma ta manzon Allah duk ta gomashin da Allah zai wala ya ba saboda kyautar wannan littafin da ya ba. Domin duk abin da muke nema na ilimi yadda za mu yi rayuwa ta duniya da lahira akwai shi cikin wannan Qur'ani. To akwai nema da ta yi wannan? A ce kana da wani kundi wanda yake ma jagoranci, wanda zai ce ma ga abin da za ka yi, ga abin da za ka bari, wanda an zo karatun shi zai ja kunnen kai ce shekara jiya ko gata ko bara kayi da yin kaza, kayi da yin kaza, wa ya ce kai? Wanda in ka zo karatu za ka ji zai yabe ka kan wasu ayyuka da kai shekara ɗaya, shekara biyu, sai ka je da yawan su yana haɗa mai wannan aiki na aljanna ne. Wanda littafi ke da wannan bayani. Na biyu, abin da yasa aka ce mishi zikira, li'annahu yuzkaru anwa'u ala ila wa ama'i. Shi wannan Qur'ani cike yake da karanta mana ni'imomin da Allah ya mamu. Babu wani littafi da Allah ke faɗa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza in ba Qur'ani ba. Qur'ani ne za ka yi ta sai ka ji Allah ce ba ni ne sama ba, ba ni ne ƙasa ba, ba ni ne itatuwa ba, ba ni ke saukar da ruwa ba, ba ni na halicci ɗan adam ba, ba ni ne kaza ba, haka Qur'ani yake. To wannan dalilin cewa shi yayi kaza, shi yayi kaza, shine ni'ima, shine zikira. Duk wani zikiri da zaka tuna Allah shi bai kai zikirin ka tuna Allah shi yayi kaza, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komi. To kuma ba wani littafi da zaka je kana karanta ya riƙa gaya ma wannan ba Qur'ani ba. Yana cikin zikirin da Allah ke so mu rinka tuna shi da shi, shine mu rinka tuna ayyukan da ya mu. Wannan yana cewa mai sa ake shi zikira. Fa fi tazkir wa mawa'iz, akwai tunasarwa da wa'azi a ciki. Abu na uku, an ce Qur'ani zikira saboda girman da yake da shi. Wanda Allah ya ce wanda inna wanda zikrun laka wa li qaumika. Shi Qur'ani girma ne gare ka kuma girma ne ga mutanenka. Ashe an ce mishi zikira, kalmar zikira tana nuna girma. Wa inna la zikrun laka wa li qaumika. Shine girman nan. Shine girman nan. Da yanzu ba mu tare da Qur'ani duk da mu haukaci. To wannan kundin da muke rake da shi wallahi shine rayuwa, shine albarka. Littafi ne mai cike da albarka. Wa za zikirun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Zikiri ne mai yawan albarka. Mun saukar da shi gare ka. Ku daidai ne ku inkarin shi. Inna nazzalna zikra wa inna lahu, mu muka saukar da alqur'ani kuma muke tsare shi. Shi yasa wani bai isa bai canza alqur'ani da harafi ɗaya da juyar da ma'ana. Duk yadda kake ƙoƙarin ka canza alqur'ani sai Allah ya tona ma asiri. Sai Allah ya tada wasu malamai sun tona ma asiri sun ce ba amma haka ba, haka yake ba, ga yadda yake.
Ashe duk wata albarka da muke nema duniya da lahira ta cikin Alƙur'ani. Wallahi ko albarka ke nema, in ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta, kai tawassuli da karatun Ƙur'ani, wallahi Allah zai biya maka buƙata. Duk wata buƙata ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta. Annabi ya ce ku karanta Ƙur'ani, ku roƙi Allah da shi kan buƙatu. Kamin ƙarshen duniya ya zo, wasu suna karanta Ƙur'ani suna roƙon duniya da shi, ba Allah suke roƙo ba. Shi yasa duk ka karanta Ƙur'ani, to kada ka daga kulle shi ka addu'a ba. Babu wani ladabin da Allah zai sauran an sa addu'a kamin kana an kai irin karatun Ƙur'ani, saboda albarkar da ke cikin shi. Kuma kai kanka kana karatun Ƙur'ani, Allah zai samu albarka mai yawa. Duk wanda bai karatun Alƙur'ani bai da albarka. Kuma mutukar kana zuwa sauran tafsiri, wallahi za ka albarka ka ta yawa. Dan duk karo sai ka samu albarka, duk karo sai ka ƙaru. Shi kaɗai ne kundin da kullum a karanta sai ka ƙaru. To shi albarka tana cikin Alƙur'ani. Za ka mu yi ƙoƙari mu nemi albarka cikin Ƙur'ani, kada mu je can wani muna lalabe. Ga abin da aka ce shine girman ka, shine ɗaukaka ka, shine darajar ka. Baccin Allah ya gaya manzo Allah sai ce man a'rada an, duk wanda ya kauda kai ga wannan Alƙur'ani, ya zan bai karatun shi, bai neman albarka shi, bai zuwa makaranta, bai son ma ya sani, to fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, zai ɗauki babban laifi ranar tashin kiyama. Yana ɗauke da laifi mai nauyi wanda ya fi ƙarfinsa. Shi wannan laifi mai nauyin ya ɗauko shi zai kai shi wuta. In ya shiga wata kuma Allah ce khalidi ne fiya, zai dawo a cikin wuta. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Yayi muni a ce ranar tashin kiyama kana ɗauke da kayan laifi, kayan laifi. Da haka haɗari ne a samu musulmi ya zama bai karatun Ƙur'ani, bai san Ƙur'ani ba, kuma bai kula da Ƙur'ani. Ba ƙaramar matsala ba ce, ba ƙaramar hasara ba ce. Dole ne kowane musulmi da ya yi karatun Ƙur'ani. Dole ne kowane musulmi da yana neman tabbarakin Alƙur'ani. Dole ne kowane musulmi da yana neman waraka da Alƙur'ani. Shi yasa Ibn Qayyim ya wada cikin addu'a wadda har yanzu imanin ka da Qur'ani bai kammala ba sai in ya zama an baka lafiya kana karanta Qur'ani kana neman waraka da shi. Domin shi Qur'ani ana neman waraka da shi ne ta hanyoyi guda uku. Waraka ta zuci ga abin da baka gane ba na waswasi da jahilci, kana neman waraka ta hanyar karanta Qur'ani da ake shi. Waraka ta biyu, waraka ta cututtuka. In baka lafiya, kada ka yadda ka yi rashin lafiya ko da ciwon kai ne, wai ka warke baka karanta Qur'ani ka towa ka ce Allah ya baka lafiya. Dan muna da matsala nan. Wani za ka duk wasu ƙwayoyi yana nan da su cikin gida. Na hawan jini ne, na diabetes ne, na ciwon kai ne, da ya ɗan ji wani abu kaɗan sai ya ɗan banta ya sha. Amma bai neman waraka ta hanyar Qur'ani. To ina imanin ka da Qur'ani? Ba daidai ba ne. Shi yasa wani zan ce ku nemi wani littafi na ce shi Auradu Ahli Sunna wal Jama'a. Wuridin Ahli Sunna wal Jama'a. Ya tattara mu ayoyin Qur'ani da hadisai wanda kul da daddare za ka karanta su dan ka nemi waraka da su kan cututtukan da ke gare ka. Duk ka karanta sai ka tofa ka sha ma jikinka. Kowane ahli sunna ya ƙoƙari ya nemi wannan littafi. Sunan shi Auradu Ahli Sunna wal Jama'a. Ya zo mana da zikiri da addu'o'i da salati da wurda da suka zo daga makarantar manzon Allah. Ya kasa su gida takwas. Ya ce kuma an ba ka yi waɗannan gidajen har yanzu kai ba ahli sunna ba ne. Shi yasa ya sa mu littafin Auradu Ahli Sunna wal Jama'a. Wannan mun karanta shi a cikin wannan masallaci. To kada ku yi ƙoƙari kada ku sakaci da riƙa wannan littafin, ɗabbaka shi da shi da Hisnul Muslim. Saboda ni, saboda ka ba Qur'ani haƙƙinsa. Ko Falaki da Nas da Qul Huwallahu da Amanar Rasul da Ayatul Kursi da Fatiha, kullum ya kamata ka karanta su ka nemi Allah ya rage ma cutar da ke jikinka. Ka sha wa ka tofa. Me yasa Annabi ya sunanta mu duk mutum zai kwanta bacci sai ya karanta Qul Huwallahu kafa uku, ya karanta Falaki uku, ya karanta Nas uku, sannan ya tofa. A wata rawaya ma sai ya tofa ga hannun shi, sannan ya karanta kafa uku uku. In ya gama karanta, Annabi ya ce sai ya shafi fuskar shi da duk abin da ke cikin jikin shi. Kaga kenan ya roƙi Allah ya warkar da shi daga cututtukan da ke jikin shi. Domin warakar Qur'ani ta yi ta ƙwayoyi.
Amma ga yanar mun zama ƴan ƙwaya, kowa da ƙwaya shi yana jin ya yarda cewa tana mai magani. Wani ko azumi zai ɗauka sai ya sha ƙwaya saboda ya yarda ta yi. To dan ba ka yi da Qur'ani ne? To in ba ka yi da Qur'ani ne, na girma Qur'ani? Dole ne mu raka karanta shi, muna neman waraka da shi ta jikinmu, ta zuciyarmu da dukkan ibadojinmu. Ga shi mun koro da bayani, amma lokaci ya ba mu, lokaci ya dace na yi da dakata. Insha Allah gobe za mu ci gaba inda muka.